أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan uku shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna nan cikin tafsirin Suratul Nur, da za mu ci gaba da tafsirin aya ta biyu, aya ta farko, aya ta biyu, na aya ta biyu, az-zaniyatu waz-zani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الزانية والزاني
Idan sun yi zina, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku yi ma kowane ɗaya daga cikin su bulala 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kada tausayi ya kama ku, tausayin su ya kama ku, fi dinillahi, a cikin hukuncin addinin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kuna imani da Allah da ranar lahira. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, a samu wata jama'a daga cikin mu'minai su halarci lokacin da ake musu haddi. Mun fara tafsirin wannan aya a jiya. Wannan aya Allah subhanahu wataala yana faɗar hukuncin wanda aka samu ko wacce aka samu ta yi zina, namiji ko mace, sannan kuma suka zanto balagaggu, ‘ya'ya ba bayi ba, ba kuma wanda aka tilasta su ba, sannan kuma suna cikin ƙoshin, wato suna da hankalinsu, ba wanda suke masu taɓin hankali ba, suna kuma ‘ya'ya ba bayi ba, to wannan sannan kuma ba su taɓa aure ba, to wannan hukuncinsu shine Allah subhanahu wataala ya ambata a nan: fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowane ɗaya daga cikin su ku masa bulala 100. Jama'an ambaci irin bulala da za a yi masa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan doki wanda aka samu a haddi da biljarid wa ni'al, da abin nan icen dabino, sandar dabino, ko kuma anni'al, wato takalma. A lokacin Sayyidina Umar aka fara amfani da bulala, bulala wacce take ba mai kauri can ba, ba kuma lagwalagwa ba, mai taushi tsaka-tsaki, sannan ba wacce za a kulle kanta ba, ba kuma za a yi mata baki biyu ba. A bulala wacce ke tsaka-tsaki, kuma ba mai kulle a samanta ba, ba kuma mai baki biyu ba. To sai a yi amfani da ita wajen yin bulalar. Shi kuma wanda zai bulalar ba a ce ya daddage ba, ya sa duka ƙarfinsa, a yayi dai yadda shi wanda ake wa bulalar zai ji zafin bulalar, amma kuma ba za ta fasa masa jiki ba, bulalar ba za ta fasa masa jiki ba. Sannan malamai suka ce ya zanto ya raba dukan ko ina da ina, kai ya zanto guri ɗaya zai ta jibga. Sai na Ali lokacin da aka kawo wani ya sha giya ko ya yi wani abu za a yi masa haddi, sai na Ali yake cewa shi wanda zai yi bulala, yake cewa kowane gaba ta samu rabanta, amma kada ki fuska. Saboda haka ijma'i ne na malamai cewa ba a dukan fuska, saboda fuska a nan ne matattarar alhawas, gaɓoɓin da ake amfani da su wajen riskar abu suke da a fuska suke, da gani da ji da shaƙa da ɗanɗano, duka a fuska suke, wato kunne da ido da hanci da baki. To idan har aka lahanta ma mutum waɗannan abubuwa duka, to kusan an halaka shi fil ma'ana, da shi da wanda aka halaka babu bambanci. Zanto an lalata masa jinsa da ganinsa da ainihin shakarsa da sauran abubuwan da suke jikin fuskarsa, da wannan kamar an halaka shi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza daraba ahadukum falyattaqil wajha, idan ɗayan ku zai yi bugu to ya guji fuska, ya guji fuska. Sannan har haka nan da al'aura, dan shi ba a dukan al'auran mutum. Shi yasa Sayyidina Ali ya ce kowane gaba ta samu rabanta, amma banda fuska da al'aura, banda fuska banda al'aura. Saboda ijma'in malamai ya keɓance waɗannan abu, amma in ba haka ba ana son ya zanto ko ina an ɗan tattaɓa, saboda shi kansa a yi ta dukan guri guda zai iya halahanta gurin. Ya zama ana ta yin bulala abu guda, to zai iya samar wa wannan gurin lahani, ko ga cewa jikin ya fashe. To amma in za a yi a hannu, a yi a baya, a yi a ƙafa, to wannan babu laifi. Kuma abin da ya gudana kenan daga aikin magabata, daga aikin Sayyidina Ali, da aikin wasu daga cikin magabata kamar Sayyidina Umar. Abdullahi dan Umar an kawo masa wata ta yi laifi da ya kai a yi mata haddi, fa daraba rijlaiha, sai da ki wato ya mata bulala a kafafuwanta. Mai ruwa ya ce ina zaton kuma da bayanta, wato ya dake ta a baya da kuma kafafuwa. To wannan shine abin da ake so a yi a wajen duka din. Haka kada a daki wani abu. Imam Malik yana takaita abin akan doran baya kadai, baya kawai. Imam Malik yana cewa a daki baya kawai, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da za mu zo nan gaba, hadisin Hilal ibn Umayyah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi albayyinata aw haddun wa illa haddun ala wa illa haddun fi dhahrik, albayyinata wa illa haddun fi dhahrik. Ka kawo hujja, shaidu da suke nuna cewa wannan matar ta kasa ta yi lalata, ko kuma haddi a bayanka. To shi yasa Imam Malik yake ce to baya ya kamata a daka. Amma wasu malamai sun ce wannan haddun fi dhahrik yana nufin haddin ala nafsik. Az-zahr ana nufin an-nafs, wato haddi zai tabbata a kanka, saboda an samu da yawa daga cikin sahabbai sun yi amfani wajen dukan wurin da ba baya ba, kamar kafa da hannu. An samu wannan daga Umar ibn al-Khattab, daga Sayyidina Ali da Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi Ibn Umar. Duk sun yi haddi kuma sun dake wani wurin da ba baya ba, wanda yake nuna maka ashe ba su dole sai baya ba. Kuma kamar yadda muka faɗa a jiya, wasu daga cikin malamai suna cewa a cire wa mutum kayan jikinsa, cire masa kayan jikinsa in banda abin da zai ce masa al'aurarsa, wato kwarjallansa ko kuma dogon wandonsa misali. Wasu kuma suna cewa ana iya bar masa kayansa, masa kayansa a jikinsa, ba ya masa haddi a haka, domin an samu daga magabata waɗanda sun yi wannan. Ita kan mace ba ya da cire wani abu a jikinta ba, sai dai idan fatar da rigar da ta sa riga ce irin ta fata ɗin da ta ƙirgi, wacce in an dake ta ma ba ita aka daka ba, ko kuma an yi wa kayan ciko, an cuccusa wasu abubuwan da za su hana raɗaɗin bulalar ya je jiki, to wannan ana iya cire shi, ko namiji ne ya sa ko mace. Sannan kuma wanda za a yi wa haddi ana iya masa haddi, a yi masa bulalar yana tsaye ko yana zaune, yana tsaye ko yana zaune. Ibn Abi Shayba ya rawaito daga Ibn Abi Shayba da Abdurrazzaq a cikin littafin su Al-Musannaf, sun rawaito cewa Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu an kawo masa wani mutum wanda ya cancanci za a yi masa haddi, kuma ya masa haddi a zaune, yana zaune. Duk da wasu malamai suna ganin a miƙar da shi a tsaye, saboda yadda waɗanda za su zo kallon wannan haddin su hango shi, ta yadda zai fi zama an bayyana sha'aninsa, an bayyana lamarinsa a fili. To suna cewa a tsayar da shi, har ma wasu daga ciki suna cewa idan ya ƙi tsaya ana iya sa shi a jikin wata dirka a ɗaure shi a jiki, ko wata itaciya a ɗaure shi a tsaye yadda za a yi masa haddin a tsaye.
To amma dai an samu cikin magabata da sun yi haddin ba a tsaye ba. Ita kan mace suna cewa wannan a yi mata haddi a zaune saboda zai fi mata sutura. Ita mace har kullum ana son a suturce ta, a kula da mutuncinta sosai. Saboda haka suka ce ita ba sai an abin nan ba, ba sai ta miƙe tsaye ba. To amma dai zaman da yin sa a zaune da yin sa a tsaye duka wannan wani abu ne wanda zai iya yiwuwa, kuma an samu daga cikin magabata waɗanda suka yi wannan. Allah da ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku yi ma kowane daga cikin ku bulala 100. A nan da wa Allah yake magana da ya ce ku yi masu bulala 100, yana nufin kowa da kowa. Idan an samu mutum ya sha giya misali, ko an same shi da laifin zina, imam ko kuma wanda al'imam ya naɗa ya zama shi zai riƙa kula da hukunci kamar alƙali. Wannan su ne suke da damar su yi abin, amma ba wai kowa da kowa ba. Shi haddi ba a yadda mutane haka su ɗauke shi a hannu ba, a ce ga wani ya yi laifin da ya kamata a yi masa haddi, kuma a ce an samu shaidu, ko a'a shi ya yi ikirari, ya fito ya faɗa, kowa ya ji cewa ya yi laifi kaza, ya yi kaza, shi kenan kuma jama'a a tsaro a yi masa rududdugu. A'a, wannan ba tsarin shari'a ba ne. Shari'a ba ta yadda da haka ba. Wannan fajludu da aka faɗa duk da sa shi a sigar jam'i, amma ana nufin shugabanni, ana nufin shugabannin musulmi ko waɗanda shugabannin suka naɗa. Shi yasa hadisin Abdullahi, a hadisin Anas na ainihin matar da wani mai aiki a gidanta ya yi zina da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce faqdu ya Unais fa in i'tarafat farjumha, fa dhahaba ilaiha fa'tarafat fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biha farujimat. Yace ughdu ya Unais, Unais ka tafi yayi sammako ka je ka sami wannan mata, idan ta yarda cewa eh lalle ta yi zina, to ka jefe ta. Lokacin da ya je ya tabbatar, sai ya zo gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya umarni cewa to a jefe ta. Kaga bai yi abin da raɗin kansa ba. Na farko dai duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi izini, ya bashi tafwid, ya fawwala masa cewa yayi wannan hukunci farjumha, amma yadda ya zo a cikin wasu ruwayoyin a Sahih Bukhari, fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biha farujimat. Annabi ya ce to aje a jefe ta saboda ta tabbatar da cewa ta yi zina alhalin tana da aure. Amma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa kamar abin nan kamar al'ima abin nan as-sayyid, wato wanda yake da baiwa ko bawa, idan suka yi zina zai iya musu haddi a karan kansa. Wani Abu Hanifa yana ga wannan. Abu Hanifa shi yana ganin idan mutum yana da bawa ko yana da baiwa sai suka yi zina, to zai iya yi musu haddi da kansa ba tare da ya kai gaban shugaba ba ko gaban alkali. To amma Imamu Malik yana cewa ba zai yi musu ba, ba zai yi musu haddi ba, musamman ma idan ya zanto ita wannan baiwar da ta yi zinan tana da miji, mijinta ɗa ne ko kuma bawa ne, to ba zai iya tsayar mata da haddi ba shi mai gidanta har sai ya kai gaban shugaba, illa wato la yuqimu al-hadd alaiha illa waliyul amr, sai wanda yake shugaba. A lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci, Larabawa haka suke zaune kara zube, ba wani abin da ake ɗauka na mataki ga wanda aka same shi ya yi zina, ba wani mataki da ake ɗauka ga mutumin da aka kama shi ya yi zina, namiji ko mace, musamman ma idan ya zanto da yardar su suka yi, wato kowa da ko, wato da macen da namijin duka sun yarda su yi hakan, to ba su cika ɗaukan wani mataki ba, sai dai in mace tana da miji, to nan ne mijin zai ɗau mataki, ko kuma tana da ‘'yan uwa da suke kula da mutuncinta, to a nan ne suke ɗaukan mataki. Amma don haka kawai an samu wasu suna lalata, to ba ruwan wani da wani.
Za a ci gaba da rayuwarsu a haka tun da dai da yardarsu suka yi da amincin da fahimtar juna suka yi abinsu, babu komai. Wanda haka yake a jahiliyar mu mata yanzu haka abin yake. Inda mutum da suka yarda ana ganin kamar yancin su ne, ba wani abu da za a yi musu, baka isa ka kai su kotu ka ce sun yi zina ba. Dan kawai ka ga ka sami suna zina ko sun fito suna ikirarin cewa sun yi, baka da ikon ka kai su gaban alkali tunda da yardar su da amincewarsu suka yi. Sannan idan ya zanto mutum an yi masa lalata da matarsa a lokacin jahiliya kenan, an yi masa lalata da matarsa ko an yi masa lalata da yarsa ko wace wacce yake kula da mutuncinta, to ba su da wata uquba, wato wani horo da aka yanke aka ce ga abin da za a yi wa mutum. Kawai uqubar ita ce kawai kaifin takobi, kawai kaifin takobi. Duk wanda ya samu wani ya yi masa lalata da matarsa kawai shine ya sa takobi ya sare masa kai, ko su fafata in wancan ɗin ya fi ƙarfinsa ya kashe shi. Amma babu magana wata uquba da za a ce ga ta ga dukkan wani wanda ya ga wata doka, duk wanda ya kaza ga abin da za a yi masa, ba su da wannan. Ko kuma in an ga abin ya fi ƙarfin a iya ɗaukan wani mataki, to a zauna a yi sulhu, sai a yi sulhu akan cewa to ya ba da wani abu, shi wanda ya zinar sai a ce to ka biya wani abu a madadin zinar da kai da matarsa ko kuma wata ‘yar uwarsa. Wannan shine a jahiliya abin da ake da shi. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin Abu Huraira da Zaid ibn Khalid al-Juhani. Hadisin Abu Huraira da Zaid ibn Khalid al-Juhani yake cewa wata rana muna gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisa a zaune, sai wani mutum ya tashi, wani mutumin ƙauye ya zo daga ƙauye, sai ya tashi ya ce, ya Rasulullah, anshuduka Allah illa qadaita bainana bi kitabillah. Ina haɗa ka da Allah, ina roƙonka da Allah, ka yi mana hukunci da hukuncin Allah, ka yi hukunci tsakaninmu da hukuncin Allah. To sai wani ya tashi, abokin rigimarsa, shi ma yana gurin a zaune, sai ya tashi, kuma ya fi wancan fahimta, wato a cikin su biyun shi wani na biyun ya fi fahimta, sai ya tashi ya ce, ya Rasulullah, iqdi bainana bi kitabillah wa dhilli, ka yi mana hukunci da hukuncin Allah, amma ka yi min izini in faɗi wani abu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to an maka izini, faɗi abin da yake tare da kai. Sai ya ce, inna ibni hadha kana asifan ala hadha fazana bi imra'atihi. Ya ce, ɗana wannan ɗan nawa ya kasance yana aiki, yana yi ma wannan aiki, wato ma'aikaci ne a ƙarƙashinsa, to amma sai ya zina da matarsa. Sai ni kuma na fanshi ɗana bi mi'ati shatin wa khadim, sai na ba da bawa ko baiwa da kuma abin da dabbobi 100, na ba da dabba 100 da baiwa a matsayin fansa ga ɗana wanda ya lalata da matarsa. Ya ce, to bayan na yi wannan kuma sai na tambayi malamai, wato sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke yankin, sai ya yi musu tambaya, ya ce, to ga abin da ya faru, ɗana ya yi lalata da matar mutumin nan, amma na fanshi laifinsa da dabbobi 100 da kuma baiwa. To sai malamai suka gaya mun cewa a'a, anna alabni mi'ata jalda wa taghriba am wa ala imra'atihi ar-rajul. Sai suka gaya mun cewa ai ɗana hukuncin da yake kansa shine bulala 100, sannan a kore shi daga gari da shekara kafin ya dawo, a kore shi ya bar gari shekara ɗaya. Sannan ita kuma wannan matar hukuncin da yake kanta shine a yi mata bulala, wato a yi mata bulala 100 sannan a jefe ta. Mi'ata jalda war rajm, wa ala mi'atihi ar-rajm, afwan, a yi mata a jefe ta, hukuncin ta ita a jefe ta. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi bi yadihi la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, zan muku hukunci da littafin Allah. Yace almi'atu shat wal khadim raddun alayk. Wancan dabbobi 100 da baiwa da ka bayar, a dawo maka da kayanka, a dawo maka da kayanka.
Wa alabnika jaldu mi'a wa taghribu am. Sannan ɗanka kuma da aka same shi da wannan laifi za a yi masa bulala 100, kuma za a kore shi tsawon shekara guda, ba zai sake dawowa gari ba. Sannan sai annabi ya ce waqdu ya Unais, ya kai Unais, maza ka yi sammako ka tafi zuwa ga matar wannan mutum, ka je ka tsare ta. Idan har ta yi ikirarin cewa ta yi wannan laifin, farjumha, to ka jefe ta. To shi ne ya sammako ya je ƙauyen ya zauna da ita, ta yi masa ikirarin cewa an yi haka. Shi ne ya zo gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya sa aka jefe ta. To kaga shi kafin zuwan musulunci, idan wani yayi wa wani lalata da matarsa ko da wata ƴar uwarsa, to ko dai ya ɗauki takobi ya ɗau fansa da kaifin takobi ya kashe wannan mutum, ko kuma in mutumin yana da ƙarfi ba zai taɓu ba, to a yi sulhu, ya ɗan ba da wani abu shi kenan a kashe magana. To shi ne abin da suka yi, ba su san da hukuncin Allah ba, sai suka yi irin tsari na jahiliya. Saboda haka sai suka yi sulhu. Alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna To kaga shi wannan hukuncin ya shafe wancan. Al'allamatu Shanqiti alaihi rahmatullah cikin Adwa'ul yana cewa habsu zawani fil buyuti mansukhun bil jald war rajm, wato tsare mata masu zina a gidaje a rufe su har sai sun mutu, wannan an shafe shi da hukuncin a yi musu bulala. Sallam ya ce khudhu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymeen alaihi rahmatullah dangane da wannan ayar yana cewa wannan ayar in ka ga dama ka ce ta shafe ayar da take cikin suratul Nisa, in ka ga dama kuma ka ce tana bayanin ayar da take cikin suratul Nisa, wato tana fito da bayani akan ayar da take cikin suratul Nisa, tunda cikin suratul lahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ba a yanke magana ɗaya ba, amma ita wannan ayar sai ta zo ta yanke magana, kaga ta yi bayanin abin da ayar can ta kunsa, ko kuma ya zanto wannan ayar wato tana ƙara bayyana abin da ya kamata su maza a yi musu, domin a cikin ayar an ce fa'azuhuma, amma ba a faɗi irin abin da za a yi da cutarwa ba. To haka nan al-Hafiz ash-Shawkani alaihi rahmatullah a cikin tafsirin Fathul Qadir shi ma maganar da yake faɗa kenan, cewa duk wani wanda yake da aure ko ya taɓa aure, to shi wannan fa alaihi ar-rajmu bis sunnah as-sahiha al-mutawatirati bi ijma'i ahli al-ilm, sunna da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyoyi da yawa, abin da yake kan mutumin da aka same shi da zina aka tabbatar ta hanyar shaidu huɗu kwarara, ko kuma ta hanyar yayi ikirari shi da kansa, ko mace a same ta da ciki, to wannan hukuncinsa shine jefewa, shine arrajm, shine jefewa. Wannan ijma'i ne na dukkan malamai, ba a taɓa samun waɗanda suka fita daga wannan ijma'in ba sai waɗanda da shigowarsu da su da rashin su duk ɗaya, su ne al-khawarij waɗanda suka yi inkarin ar-rajm, da al-mu'tazila da suka yi inkarin rajmu, cewa babu rajmu a shari'a. Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa wata rana Umar ibn al-Khattab yana zaune akan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, gabansa sahabbai duk da zazzaune, sai yake cewa inna Allah qad ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama bil haqq wa anzala alaihi al-kitab. Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da gaskiya kuma ya saukar masa da littafi. Fakana mimma anzala alaihi ayatul rajmi, daga cikin abin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai ayar da ta yi maganar jefe mazinaci wa aqalnaha. Yace mu sahabbai mun karanta ayar baro-baro a cikin Alkur'ani, mun kiyaye ta kuma mun fahimce ta. Farajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama farajamna ba'dahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jefe wasu da aka samu sun yi zina, suka kuma yi ikirarin cewa sun yi. Annabi ya sa aka jebe su, kamar al-Ma'iz da al-Ghamidiyya da al-Juhaniyya da kuma ta wannan mata da ce Ughdi ya Unais fa in i'tarafat farjumha. To sauraka Annabi ya jefe wasu, Umar ya ce mu ma kuma mun jefe wasu. Fa akhsha in tala bin nasi zabanun an yaqula qa'ilun an zana idza uhsina. Ga dukkan wani wanda ya taba zina, matuƙar ya zama ya taba yin aure, minar rijali wan nisa'i, namiji ko mace, idza qamat al bayyina, matuƙar an samu shaidu, aw kana al habalu, ko aka samu ciki, aw al i'tirafu, ko kuma aka samu ikrari. Idan ɗaya daga cikin hanyoyin nan uku suka tabbata, to hukunci shine jefewa. Haka Sayyidina Umar ya faɗa cikin wasu ruwayoyi, kamar ruwayar Ibn Majah, an kawo nassin ayar ash-shaykhatu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhum albatta nakalan min Allah wallahu azizul hakim.
Amma a sahihaini babu nassi, a sahihaini babu nassi. Shi yasa wasu mutane suke cewa a shi kawo nassin ayar da wannan siga bai inganta ba, bai inganta ce ta ce ayar ba. Na farko dai shi kansa ita ayar ba ta nuna hukuncin da ash-shaykhatu wa shaykha, ai shi hukuncin wanda suka yi zina ba magana tsufa ba ne, ba magana tsufa ba ne. Ko da matashi ne inda yayi aure, ko da shabun ne wa shabba, ba sai shaykhatun wa shaykha ba, ba shaykhatu wa shaykha ba, ko shabun ne